Hausa bakwai, ga Hausa bakwai. Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma, ga wani sako, albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi, ku karɓa.
Ga Hausa bakwai.
Sunansa ne Hausa bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagara Badau.
Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ina maza, ina mata, warrakar mu ta zo shi kenan.
Ga Hausa bakwai.
Sanyin ƙashi zai warke ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙaiƙayin jiki zai warke ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙurajen jiki zai warke ne.
Ga Hausa bakwai.
Sabara tana yin illa ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙaiƙayin idanu sanyin ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙaiƙayin gaba infection ne.
Ga Hausa bakwai.
Zubar farin ruwa zai daina ne.
Ga Hausa bakwai.
Warin gaba shi ma zai daina ne.
Ga Hausa bakwai.
Ɗaukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin Gagar Badau.
Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Wannan shine Hausa bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro, akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa bakwai mafi mishkila.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi mai suna Hausa bakwai. Hakika maganin yana da matuƙar inganci. Akwai wani ɓangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku, shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada haka, ciwon mara yau, gobe ciwon mara, jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagaraba da wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4. In Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila, da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin, to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment. Mutumin da yake da mace guda uku ko guda biyu, to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda ɗaya ce, wannan shine ake haɗa mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake haɗa mata, wanda in Allah ya soya da in dai akan batun magana infection ne, to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne, ko rariyar hannu, ko lalacewar harka, ko an haɗa ka da mayu, ko an haɗa ka da shedanu, ko ka haɗu da matsalar ƙungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Akwai mutumin da zaka je yana cewa yana fama da ciwon siga. Wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa, na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin ƙashi. Dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin, in ka shekara 10 a kwance, to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Bangaren ciwon hanta, wannan shine wanda ake bayarwa insha Allahu, mai saka yalan idanu, mai sa kumburin ciki, ko mai sa mutuwan jiki, ko tariɓe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer, ulcer ko mai tsinka hanji, ko kuma mai riɓar da hanji, ko kuma mai saka mutuwar jiki, ko ciwon baya, ko ciwon wuya.
To wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi, to insha Allahu kun yi ban kwana da shi har abadan abuduna. Wannan shine gadagi. Dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta. Ma'ana ni kenan, a ko'ina yake zai same ni, kuma a ko'ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allahu. Ina nan bakin asibitin Murtala, opposite na Mutuware, a jikin tashar Shahuci. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau, insha Allahu mai maganin maza ko gobe. Wannan shine.
Ni da matata ne, ni kaɗai zan gane duk hannun da ya shirya ba hannun albarka ba. Rayuwa baiwa ce, mai hali zai dace, ko a cewa ce ce ita ce ta shirya. Tunda ni na gane farin ciki an sace, ni da matata ce muke zaman soyayya.
Eh, na zo wajenta ne amma ba ta nan yanzu haka, ina jiran ta sai ta dawo. To shikenan, ba damuwa.
Junaidu, ka dawo?
Ya Dikko, na dawo. Ya Dikko. Yau da Allah zai azurta ni, wallahi zan ta tona borehole ne, kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, jama'a su wadata da ruwa, ya Dikko.
Amma me yasa ka faɗi haka?
Gani na mutane suna wahala maganar ruwa.
Wai me ya kawo wannan magana? Ko dai da alamar ka sha wahala wajen neman ruwan nan ne?
Kowa sai ya ce masallaci zai gina, masallaci zai gina. Ni anguwa sai ki ga an samu masallaci huɗu zuwa masallaci biyar, kuma duka a anguwa ɗaya. Ga abun da ya kamata a yi wa talakawa su mora, amma kuma ba a yi. Wannan shine dalili. Amma ya Dikko, gaskiya ana shan wahala maganar ruwa.
Kai dai tashi, ɗibi ruwa ka je kai alwala kai sallah.
To ya To ya Dikko, godiya nake.
Wannan shine magana.
Haba Walida, ai ko da mu ba musulmai ba ne ba, ai zaki ce mun sannu ko?
To ai ko babu komai zaka bar ni in shiga gida in gaida mahaifiyata ko?
Amma dai tunda kika ganni a nan unguwar, kin san ba abin da zai kawo ni sai ki. Tun ɗazu na zauna ina jiran ki.
To ko ba komai ka bar ni ma in shiga gida in gaida mahaifiyata tunda rabona da ita tun da safe.
Shikenan, ba damuwa. Ina so ki sa ni jerin mutanen da suke jiran ki.
Ya ce kana kira na.
Ni na ce kirawo ki. Zauna. Ina zuwa.
Haba Walida. Duniyar so bai ce haka. Bai dace ki dinga min irin wannan abun ba. Sanda nake miki ba ni na ɗau sannan na ɗora kaina ba. Kuma ina so ki gane so yana da alaƙa da kowa. Wala mace, wala namiji har zuwa babba. Ko mai kuɗi ko talaka. Bai dace a ce kin ga laifina ba.
Dakata Imran. In maka tambaya?
Ina jinki.
Menene burinka ga wacce kake so?
Amma Walida, me yasa kike min wannan tambaya?
Najeriya kenan. Ka masa tambaya bai baka amsa ba, shi ma ya jefo nashi. Ba ni nawa amsan, zan baka naka daidai da yadda kake buƙata.
Burina ga wadda nake so, in fifita ta fiye da kowa, sannan in mata duk abubuwan da take so.
Ina ma wannan maganar da kake faɗa da gaske daga zuciyarka take fitowa?
Wallahi Walida, wannan magana tun daga kokon zuciyata take fitowa har bakina wallahi.
Ga wannan. Ki kawai ya Abdul ya duba ya sa hannu. Idan ya duba ya sa hannu, sai ki wuce ki kawo sal manaja. Duk da dai lokacin tashi yayi, in ya so daga can ke ma sai ki wuce.
Okay, sir.
Wallahi dama ina shigowa, in kika gani da sutura, duk wani ado da kike gani a nan nake siya.
Kai, na ji daɗin ganin ki gaskiya. Kai, gaskiya yayi kyau, kin yi mati.
To ya ake ciki?
Kalau wallahi, kwana biyu.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Na ganki na ce bari in zo mu gaisa.
A kin kyauta wallahi, ai mun yi zumunci.
Assalamu alaikum. Baiwa Allah, sannu.
Yauwa, sannu, ya kake?
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah. Kai, amma Walida, kun yi matching da ke da saurayi. Yauwa, sannu. Kai, amma Walida, kin yi sa'a. Wannan gaye haka da ta
Kin ga, ni zan je, in kuka gama. Ni zan wuce, in kuka gama.
Amma gaskiya baiwa Allah, hasashen ki yayi daidai da na. Amma sai dai kawai abin mamaki, kawai ta ce ina ta bibiyar ta tana guje mu.
To, haka take, halinta ne a haka, amma ba damuwa, idan ka ci gaba da bibiyarta za ka dace.
Amma gaskiya na ji daɗin da kika faɗi sunanta, dama ina so in san sunanta, amma sai dai ban san yar asalin wace unguwa bace ba.
A nan Mai Harot take.
Ok, nan Mai Harot?
Eh.
Na gane.
Matsala. Na fahimci cewa kana son ta, tana maka ɗan wasa da hankali irin namu na mata. Amma bari in baka numban ta.
Salamu alaikum.
Ah, amin alaikum salam.
Barka dai.
Na gajiya.
Da Allah tambaya nake.
Eh, Allah sa na sani.
Da Allah ina ne gidan Malam Aminu Marigayi?
Oh, Malam Aminu Marigayi. Ga gidan nasa nan. Ka samu yaro ka tura shi. Eh.
Da Allah a nan Walida take, wata yarinya Walida?
Eh, tabbas nan ne gidan da Walida take, dan na ga sun shiga ɗazu da ita a gidan Walida take.
To shikenan, nagode sosai.
Nagode sosai.
Nagode. Ba damuwa, nagode. Maryam. Da Allah Maryam, nan gidan za ki shiga, da Allah ki ce ana kiran Walida.
Amma yaya, irin layin nan ma baka da shi, balle ka kira ta.
Kin ga, dan Allah kawai ki shiga ki kira kawai, bana so ne ta san na zo, so nake mata bazata kawai. Shiga.
Ban yi zaton haka a farkon haɗuwana da shi. Rayuwa kenan.
Yaya, ya ka koma can?
Eh wallahi na zauna a nan ne saboda can ɗin rana ta yi yawa, sai na dawo nan.
Suna nan fitowa.
Maryam, ya kuka da ita?
Eh to yaya, wai ga su nan suna zuwa da ƙawarta.
Ok, to shikenan.
Yana da kyau ki damu da wanda ya damu da ki.
To, me zai hana ki damu da yaya irin yadda ya damu da ke?
Sannu ƙawa mai yaya. Ya yi kyau, na sara miki.
To shikenan, daman ba komai ba ne ba. Na zo in ga gidan ne in tabbatar da hakan, kuma na gani. Ni yanzu zan tafi.
Gaskiya kana ƙoƙari sosai. Gaskiya ƙawata, ki duba mishi.
Kamar na ga tafiya zaki ko?
Wucewa zan yi.
To mu je in rage miki hanya.
To ƙawata, sai an jima.
Ki koma kawai daga nan, nagode. Sai mun yi waya.
Gashi kuma ina son Ahmad. Ban san ya zan yi ba. Ahmad koko Imran. Sai dai kuma Ahmad akwai mugunta a tattare da shi, amma ban san ya za su kare da Imran ba.
Asirce abun na da daɗi kaso a so kare babu ƙuna. A ce in barki na san matsala, sai dai in babu raina. La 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 la. Ni da matata, ni da matata ce. Ai mu gane rayuwa ta kai ce, ka riƙe Rabbu ya bi asirce. Abun na da daɗi kaso a so kare babu ƙuna. A ce in barki na san matsala, sai dai in babu raina. Ai abun kamar wasa da gaske, shigar shi ta makar kifiya ce. In za a mun adalci, kun sani soyayya ni'ima ce. Zo mu zauna, zo mu saba, in kin bar ni kwai azaba. Ki tuna alkawar nan da muka yi, zaman mu ba batun rabewa. Bugun zuciyar da nake ji ne a zuci gashi ya ki gushewa. Kin zamani na zama ke, cikin su san babu yake, ko za a kalle ni sai da ke. Ni da matata ce. Ay, ay, ni da matata.
Ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma, ga wani sako, albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi, ku karɓa.
Ga Hausa Bakwai.
Sunansa ne Hausa Bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagara Badau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ina maza, ina mata, warrakar mu ta zo shi kenan.
Ga Hausa Bakwai.
Sanyin ƙashi zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin jiki zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Kurajen jiki zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Sabara tana yin illa ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin idanu sanyin ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin gaba infection ne.
Ga Hausa Bakwai.
Zubar farin ruwa zai daina ne.
Ga Hausa Bakwai.
Warin gaba shi ma zai daina ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ɗaukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin Gagara Badau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine Center kenan.
Wannan shine Hausa Bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa Bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa Bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro, akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa Bakwai mafi mishkila.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi mai suna Hausa Bakwai. Hakika maganin yana da matuƙar inganci. Akwai wani ɓangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada haka, ciwon mara yau, gobe ciwon mara, jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagaraba da wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4, in Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment, mutumin da yake da mace guda uku ko guda biyu, to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda ɗaya ce, wannan shine ake haɗa mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake haɗa mata, wanda in Allah ya soya da in dai akan batun magana infection ne, to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne, ko rariyar hannu, ko lalacewar harka, ko an haɗa ka da mayu, ko an haɗa ka da shedanu, ko ka haɗu da matsalar ƙungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Akwai mutumin da zaka je yana cewa yana fama da ciwon siga. Wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa, na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin ƙashi. Dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin, in ka shekara 10 a kwance, to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Bangaren ciwon hanta, wannan shine wanda ake bayarwa insha Allahu, mai saka yalan idanu, mai sa kumburin ciki, ko mai sa mutuwan jiki, ko tariɓe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer, ko mai tsinka hanji, ko kuma mai riɓar da hanji, ko kuma mai saka mutuwar jiki, ko ciwon baya, ko ciwon wuya, to wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi, to insha Allahu kun yi ban kwana da shi har abadan abuduna. Wannan shine gadagi. Dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta. Ma'ana ni kenan, a ko'ina yake zai same ni, kuma a ko'ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allahu. Ina nan bakin asibitin Murtala, opposite na Mutuware, a jikin tashar Shahuci. Sunana Alhaji Umar Gagara Badau, insha Allahu mai maganin maza ko gobe. Wannan shine.